تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يوم masu kallonmu a wannan fili mai albarka na darasin fiƙihul malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafin na Irshadus Salik. Muna cikin babu talaq wa kinayatuhu, kinaya na shika, abinda bai ƙunshi kalman shika ba amma kuma yana tsayawa a matsayin shika. Zahiratun, shi kinaya guda biyu ne, akwai zahiri akwai muhtamali. Idan aka ce kinaya zahiri, kalman da in an faɗa bai ƙunshi kalman shika ba amma kuma zahiri kawai shika ake nufi. Idan aka ce muhtamali kuma, kalman da zai iya yiwuwa mai faɗin yana nufin shika ne, zai iya yiwuwa ba shika yake nufi ba, yana iya ɗaukan kowanne. To wannan shine muhtamali. To shi kinaya na zahiri shine ka khaliyatun wa bariyatun wa ba'inun wa battatun wa batlatun wa haramun wa habluki ala garibiki. Wayannan kalmomi a larabci ba su ƙunshi kalman shika ba, amma suna tsayawa a matsayin shika. Duk mutumin da ya gaya wa matarsa ɗaya daga cikin wayannan kalmomin a al'adan larabawa na wannan lokacin, kawai yana nufin shika ne, saboda suna amfani da wayannan kalmomin a matsayin shika. Anti khaliyatun, ke wofi ce; anti bariyatun, ke kubutacciya ce; wa ba'inun, anti ba'inun, ke nisancecciya ce, ma'ana kin nisanci miji; wa battatun, ke yankakkiya ce daga miji; wa batlatun, ke nisantacciya ce ga miji; wa haramun, ke haramun ce; wa habluki ala garibiki, igiyanki yana nan a wuyanki an jefa miki. Wayannan kalmomin, wal mashuhuru, mashuhurin magana a mazhaban malikiya, annaha thalathun. Duk mutumin da ya gaya matarsa wannan ɗaya daga cikin kalmomin, in dai yayi kwanan aure da ita, yana zaman shika uku ne, fil madkhuli biha, cikin wanda yayi dukuli da ita. Wala tuqbalu iradatu duniha, ba a karɓan da'awan yana nufin ƙasa da shika uku. In ya ce eh shikan ne amma ni ba uku nake nufi ba, ba za a karɓi da'awan shi ba. Wala adamu iradati dalaki min babi aula kenan, ba zai yiwu a karɓi da'awan shi na cewa wai shi kwata-kwata ba yana nufin shika ne da wayannan kalmomin ba. Wannan in madkhulin biha kenan, wanda aka yi kwanan aure da ita. Wayal zamu fi ghairiha ma nawahu, cikin waninta kuma idan bai kwanan aure da ita ba ya gaya mata wa'annan kalmomin, to shi kenan abin da yake niyya shi yake lazimtan shi wanda ya faɗa wa matarsa wannan kalman. In ya ce yana nufin shika ɗaya ne, shika ɗaya. Kal hul'i, kamar yadda ka san hul'i, shi ma idan mutum ya yi wa matarsa hul'i, ma'ana ta biya kuɗin ƙiyayya ya karɓa a maimakon aurensa, to yanzu ko bai ce ya sake ta ba, ta saku. Kuma wannan tasa kuɗin shika nawa abin da yake niyya. In yana nufin shika uku, uku ya tabbata. In ya ce ɗaya ɗaya, in ya ce biyu biyu, abin da ya niyya lokacin da ya karɓa shi ake tabbatarwa. A nan wannan kalmomi a larabawa a zamanin da suna amfani da su a kan shika, shi yasa sai ya zama al'ada ne, har ma ya zo ya zamo shine alama na ainihin shika, har ya zamo a daɗin da yake al'adan sun giya wa mace wayannan kalmomin suna nufin ainihin shika ne gaba ɗaya, shika uku. Sai a shari'a ma a malikiya suka tabbatar, a mashahurin magana malikiya suka tabbatar da wannan kalmomin shika uku ne. To amma a nan malamai sun yi bayani, sun ce tun da dai al'ada ne ya tabbatar da wannan hukunci, wa'anda ba al'adansu ba ne sakin mace da wa'annan kalmomin, a irin wannan inda babu wannan al'adan.
Ko a mutanen da su al'adansu babu wannan ainihin kalmomin a matsayin shika al'adansu, to a irin wannan cikin wa'annan jama'an ko kuma wannan yanayin gurin da ba al'adansu ba ne, idan mutum ya gaya wa matan shi wa'annan kalmomin, za a ɗauke shi a kinaya ne muhtamali, sai an tambaye shi me yake nufi. In ya ce ba shika ba ne, ba shika ba ne. In ya ce shika ne, nawa yake nufi? In ɗaya ne, ɗaya ne, in biyu ne, biyu ne, in uku ne, uku ne. Saboda me? Saboda ba al'adansu ba ne. Dama in al'adanku ne da ke Larabawa na da can tun a jahiliya wasu kalmomin suke amfani da shi a matsayin ainihin yankewa daga mace. Shi yasa har ya zo cikin musulunci ma farko-farko ana amfani da su, sai ya zamo al'ada ɗin shari'a ta kula da shi, tunda shi ainihin shika ana lura da niyyar mutum ne. Al'adansu kuma ya nuna in sun faɗi wannan kalman suna nufin ainihin shika uku ne, sai shari'a ma ta tabbatar da shika uku ne saboda wannan niyyar da al'ada ta tabbatar. To ana tafiya, ana tafiya, duk lokacin da aka ce wannan al'adan ya kau, ba a amfani da wayannan kalmomin ko a cikin Larabawan ma, dan mutum ya gaya wa matarsa ba za a mar hukunci da shika uku ba, sai an tambaye shi me yake nufi, me yake niyya. Balle kuma wanda ba Larabawa ba, dan mutum ya yi amfani da fassaran wannan kalman a yarensu ma matar shi, ba za a saki matarsa ba, sai idan ya tabbata a al'adansu su ma wannan kalman suna amfani da shi ne a matsayin shika uku. Wannan kenan. Wa ƙauluhu, faɗin mutum ya ce alhalalu alaihi haramun, dukkan halal haram ne a gare shi, ma'ana duk abin da Allah ya halalta mar shi ya haramta wa kanshi, yalzamuhu bihi, shika ya lizimce shi bihi da wannan kalma. Kaga shi ma anan dole za mu yi amfani da cewa in a al'adansu idan mutum ya ce wa matarsa ke haramun ce, yana nufin shika ne. To yanzu a nan ma mutumin da ya ce duk halal ya haramta wa kanshi, kaga matarsa tana ciki, sai mu ce shika ya lizimce shi. Illa an yuhashiha, sai dai idan ya toge matar, ya ce banda matana duk wani halal na haramta wa kaina, shi kenan dama ya riga ya cire ta, sauran abubuwan kuma dama ba shi ya halalta wa kanshi ba, balle ya ce ya haramta, sai mu ce ba abin da zai haramta a kanshi. Lafzan aw niyatan, wajen toge ta din, wajen cire matarsa din, ko a lafazi ya ce banda matana duk halal ya haramta gare ni, sai mu ce to banda matar tun da ya cire ta da lafazi, ko kuma a niyya lokacin da zai faɗa a zuciyan shi ya yi niyyan banda matar shi, to wannan duk zai iya ainihin tabbatar da kore shika da haka nan, ko da al'adan su suna amfani da wannan kalmar haramun a matsayin shika. Wal mashuhur, mashuhurin magana a wajen malaman Malikiya, anna saraha, kalman saraha kamar mutum ya ce wa matar shi saraha tuƙi, wal firaqa da kalman firaq kamar ya ce faraqtuki, kinayatun. Mashuhurin magana dai suka ce shi ma kinaya ne ba zahiri ba ne. Kaga mun ɗauka kinaya ne, al'ada ne yake tabbatar da ainihin shika ne ko ba shika ba ne, in kinaya zahiri ne kenan. In ba kinaya zahiri ba ne sai mu ce niyyarsa za a karɓa kawai. Wakila wasu malamai suka ce wa'annan kalmomin sarihun bayyanannen shika ne. In mutum ya ce wa matarsa sara tuƙi ko farak tuƙi, kamar ya ce ɗallak tuƙi ne kawai. Ma'ana kalmomin suna ɗaukan ma'anan shika ne, duk da dai ainihin sigan su ɗin bai zo da ainihin sigan addalaku ba. Wa muhtamalatun, sannan ainihin shi kinaya ɗin bayan akwai kinaya zahiri kuma akwai muhtamali. Muhtamali shine kinayan da zai iya ɗaukuwa shika ne, zai iya ɗaukuwa ba shika ba ne, sai an tambaye shi abin da ya faɗi cewa yake niyya ya faɗi wannan kalman, shi za a tabbatar da hukunci a kan shi. Ka izhabi, kamar mutum ya ce wa matarsa izhabi, tafi ki ban guri, wa azubi, ko ya ce ki gorantu ki zama goruwa, wa kurji, ko ya ce fita ki ban guri, wansarufi, ko kuma ya ce juya juya, wa taddi, ko ya ce ki je ki idda, wa alhiki bi ahliki, ko ya ce ki risku da jama'anki, ma'ana ki tafi gidanku. To yanzu wa'annan kalmomin duk mutumin da ya gaya wa matarsa gashi ya faɗa, amma sai idan yana niyan shika ne zai zama shika, kuma idan ya ce shika ɗin ne ma abin da yake niyya in shika ɗaya ko biyu ko uku shi yake tabbata.
Idan ya ce ya kore ma, ya ce kwata-kwata shi ya gaya mata ba da niyan shika ba ne, to ba abin da ya shafi shika da wayannan kalmomin, tun da niyyarsa bai da niyan shika ba. Shi yasa ya ce fa yuqbalu ma aradahu, za a karɓi abin da yake nufi da wayannan kalmomin. Shi yasa ma aka ce muhtamala, zai iya ɗaukuwa shika ne, zai iya ɗaukuwa ba shika ba ne. Walau sa'alathu dalaqa, da mace za ta tambayi mijinta shika, fa ajabaha, sai amsa mata bi lafzin, da lafazi, mai gida ka sake ni? Yace eh, na sake ki. Kaga ita ta tambaye shi sannan ya tabbatar. Au isharatin mufhimatin, ko kuma da nuni mai fahimtarwa, da ya ce, da ta ce mai gida ka sake ni, sai ya kaɗa kai haka, ya kan shi ya sama ya ƙasa. Kaga wannan nuni ne wanda kowa ya gani ya fahimci cewa an tabbatar da abin da ake tambaya. To yanzu duk mutumin da ya haka, lazimahu, shika ya lazimce shi. Kaga anan ba sai ka ce na sake ki ba, ta ce ka sake ni, sai ka ce eh. Kaga ma'anan eh din ne yana nufin eh, na sake ki, shikenan ta saku. Ko kuma ka sake ni, kana wani ko lazumin ka ko wani abu, sai ka kada kanka kai sama kai ƙasa. Kaga shi ma wannan kada kai yayi sama ya ƙasa din yana nufin eh, ta saku ne. Tunda in baka sake ta ba, dama da hagu kan zai yi, kai dama kai hagu, kaga ya nuna cewa baka yadda ba kenan, baka saka ba. Saboda haka ishara mai fahimtarwa shi ma kamar magana ne wajen shika. Wayasiri bi idafatiha ka katbihi, kamar rubutawa, mutum bai yi magana ba ya ɗauki takarda ya rubuta wa matarsa shika, ya bata wannan takardar ta karanta, yana bata shi kenan kawai ta saku. Kaga ba sai ya yi lafazi da baki ba kenan. Idan ya rubuta wa in fazihi, da zartar da shi, shi rubutawa kadai ba zai tabbatar da shika ba sai mutum ya zartar. Zartarwan ko da niyya ko da aikawa ko da miƙa mata. Misali, ya rubuta shika, da ya rubuta shika a zuciyan shi ya zartar da cewa yanke ya sake ta, gashi nan ma ya rubuta, ta saku, ko bai bayar ba ta saku. Ko kuma ya rubuta ya ba wani ya ce kai wa wance, yana bayarwa in ya tafi shikenan ta saku, in dai da niyan ya sake ta ne. Hakanan kuma idan ya miƙa mata ma, ga ta ya rubuta takardan ya bata, bai ce mata ya sake ta ba, ta karanta ko ta je gida aka karanta mata, in dai ga takardan ya rubuta ya saka din, shikenan ta saku. Wa yasri bi idafatihi ila ab'adiha, shika yana naso bi idafatihi, da rabawan shikan, ila ab'adiha, zuwa sashinta. Mutumin da ya raba shika zuwa ga sashin matarsa, ya ce ya saki hannunta ko ya saki silin gashinta ko ya saki kanta, ya faɗi wani ɓangaren jikinta ya ce ya sake shi, shi kenan wannan shikan ya yi naso, gaba ɗayanta ta saku. Wa yukammalu muba'adahu, kuma ana cika abin sashintarwa na shika. Misali, ya ce ya sake ta rabin shika, sai mu ce mun cike shika ɗaya ne. Ya sake ta sulushin shika, shika ɗaya ne. Ko ya sake ta nisfin shika, shi ma shika ɗaya ne. Ko ya sake ta shika ɗaya da rabi, sai mu ce shika biyu ne. Duk wanda ya faɗi bai kammalu shikan ba, to za a kammala mar. Shine wa yukammalu muba'adahu. Wa shakku, shakku ko kanto, fi adadihi, cikin adadin shika, yulzimu aksarahu, yana lizumta mafi yawa. Yanzu misali, mutum ya saki matarsa, sai aka zo ake tunanin shikan nan kan na nawa ne, sai ya ce to shi yana ganin ko na uku ne ko na biyu ne, yana shakku. To yanzu sai mu ce mafi yawan shi yake lizumta. Ba kana shakkun uku ne ko a biyu ne ko uku ne ba, sai mu ce to shi kenan a bar ta shika uku ne. Alal mashuhuri, wannan a mashuhurin magana a wajen malamai kenan, tunda ba a samu yaƙini ba, shikenan sai a batta a ukun ne. Dan da a dawo da mace bayan an sake ta shika uku, gwanda a barta ta tafi a shika biyun ya fi sauƙi. Tunda dan mutum ya saki matarsa shika biyu, ba wajibi ne ya dawo da ita ba. Amma idan mutum ya saki matarsa shika uku kuma, bai halatta ya aure ta ba. Saboda haka sai a lizimta mafi yawa, alal mashhuri, a bisa mashhurin magana a wajen malamai. Wa kullama adat ilaihi, duk lokacin da kuma irin wannan mata wanda aka zartar da shika mafi yawa akan mijinta, duk lokacin da ta dawo gare shi, ba da zaujin, bayan wani miji, waɗallaka ha, shi wannan mijin da ta dawo ɗin ya sake ta, wahidatan, shika ɗaya, lam tahilla lahu, ba za ta halatta gare shi ba, illa bi muhallalin, sai da mai halattawa. Kaga wannan matsalan Ya fi ainihin nauyi fiye da mutum ya saki matarsa shika ukun yaƙinan. Tunda shi ya sake ta yana shakkun shika biyu ne ko shika uku ne, muka ce mu bar ta a ukun, ba zai aure ta ba sai ta auri wani miji ta fito. To yanzu gashi mun bar ta a ukun, ta je ta auri wani mijin ta fito, sai ya sake auro ta. To yanzu da ya auro ta ɗin nan, in ya sake ta nan ma kuma ba zai yiwu ya ƙara aurenta ba sai ta ƙara auren wani miji. Saboda me? Saboda dama wancan ukun da muka yi hukunci ai shakku muke yi, muna shakkun biyu ne ko uku, sai muka ce mu bar ta a ukun. To yanzu gashi ta auri miji ta fito, shi ko miji na biyu baya rusa shikan da bai kai uku ba. Misali, in mutum ya saki matarsa shika biyu, sai ta yi wani aure ta fito, har yanzu shikan shi biyu yana nan. Sai in ya kai uku ne ta yi wani aure, shika uku yake rushewa. To yanzu a nan mun ce tunda muna shakku biyu ne ko uku, mu barta a uku ne. Ta je ta yi wani aure ta fito, sai ya aure ta. Yana sakanta sai mu ce dama fa shakku muke yi na baya da muka ce uku ne, watakila biyu ne, yanzu wannan shine na ukun. Nan ma kuma ba zai yi ya sake mai da ita ba sai ta sake zuwa ta yi wani aure ta fito. Hakanan kuma abin zai ta daura ne. Illa an yursila thalasa daf'atan, sai dai idan yana so ya katse bakin zaren sai ya aika mata shika uku lokaci ɗaya. Kaga yayi bid'an amma ya fi mar sauƙi, tunda in yayi ɗaya za mu ce watakila wancan dama biyu ne yanzu muka cike. Nan ma ne in ya sake za mu ce watakila wancan na farkon ɗaya ne, wannan na bayan biyu ne, wannan shine na uku. To in ya aika mata ukun gaba ɗaya, to yanzu in ta yi wani auren ta fito, kaga shi kenan iya shikan da yake tsakanin su ya rushe, za a sake sabon lissafin shika. Wannan kenan. Wakila, amma wasu malamai suka ce irin wannan abin ya faru, ta hillu ba da salasi an kihatin, za ta halatta gare shi bayan ta yi aure uku. Ta ya aure ta bayan ana shakkun ya sake ta shika biyu ne ko uku, ta yi wani auren ta fito ya dawo da ita, ya sake ta, ta je ta yi wani auren ta fito ya dawo da ita. In an yi so uku shi kenan wa'annan igiyoyin sun riga sun roshe. Wannan a kaulin wasu malamai kenan. Wala ya musani ma duna salasi, wannan ita ce ka'ida amma cewa asani miji na biyu, wala ya hadimu baya rusa ma duna salasi shikan da bai kai uku ba. Ma'ana idan mace mijinta ya sake ta shika ɗaya ko shika biyu, ko ta yi aure ko aure nawa ta yi ta fito, idan ya mai da ita wannan shika ɗaya ko biyun da ya sake ta yana nan. Sai idan ya sake ta shika uku ne sannan ta je ta yi aure ta fito, to a nan ne za mu ce wannan shika ukun ya rushe, sabon lissafi za a yi, saboda miji na biyu baya rusa maduna salasi shikan da bai kai uku ba. Faman ɗallaka zaujatahu mubhamatan, wanda ya saki matarsa mubhamatan a rufe, yana da mata sun kai biyu ko uku ko huɗu, da ya zo shika sai ya ce na saki ɗayarku, kaga mubhama, na saki ɗayarku, wacce ce? Kawai kalman shi sigan shi bai nuna kowace ce ba, zai yiwu ya zama kowace ce. To lazimahu fil jami'i, shika ya lazimce shi a dukkan matan gaba ɗaya, tun da ya yi irin wannan sigan na cewa ya saki ɗayar su, tun da in ka lura kowace a cikin su ai ɗaya ce daga cikin su kamar yadda ya faɗa. Falau kanat ajanabiyatan, da a ce matar tashi za ta kasance wacce ya saka ɗin da zai kasance ajnabiyarsa ce ba matarsa ba ce. Fadda a iradatal ajnabiyati, sai yayi da'awan yana nufin ita ajnabiyar duk lokacin da ya aure ta, shikenan lazimahu ya lazimce shi, dan mutum zai iya ta'aliƙin shika. Zai yiwu mutum yayi ta'aliƙin shika ya ce ainihin duk lokacin da na auri wance ta saku, sai mu rubuta mu ajiye, ba za a hana shi aurenta ba, amma duk lokacin da ainihin ya aure ta, yana aurenta ta saku kuma ta ci rabin sadaki, in yana so kuma sai ya sake aurenta. Wannan bidunil wawi kenan a wannan nassin. In kuma muka ɗauka na mai wau ɗin, falau kanat wa ajnabiyatan, da a ce matar tashi za ta kasance tana tare da wata ainihin wacce ba matarsa ba, sai ya ce musu na saki ɗaya daga cikin ku. Da aka ce shi kenan matarka ta saku, fadda a iradatal ajnabiyya, sai yayi da wai yana nufin wannan wacce ba matar tashi ba, za mu ce lazimahu kawai shi kaya da zumce shi. Falau nada mu'ayyanatan, yau da mutum zai kirawo a matan shi ɗin ya kira mu'ayyana, kamar yanzu misali mutum yana da mata guda biyu, misali ɗaya sunanta Maryam, ɗaya sunanta Aisha.
Yana zuwa sai ya kira mu'ayyanatan mu'ayyana, misali ya ce Aisha, fa ajabatu gairuha, sai ɗayar ta amsa mar, sai Maryam ta amsa ta ce na'am. Fa qala, sai ya ce anti daliqun, ke sakakkiya ce, na sake ki. Ya zunnu hal munadata, shi yana zaton wacce ya kira din ne. To lazima fihi ma, shi ka lazimce shi a duk matan gaba ɗaya. Ita waccan ta farko nufinsa da sunanta da ya kirawo shi yasa shi ka ya faɗa kanta. Ita kuma wannan ita ta karɓi shikan, saboda lokacin da ta amsa ɗin cewa yayi na sake ki, kaga wannan lamirin kalmar na sake ki ɗin akan ta ya faɗa, saboda haka ita ma ta saku, kaga sun saku kenan gaba ɗaya. Wala lagwa fi yamini dalaki, kuma babu yasuwa a rantsuwan shika. Yasuwa a rantsuwa wanda yake sa kafara, akwai yasuwan rantsuwa, kamar mutumin da ya rantse a bisa ƙarfin zaton shi, abin kai a ƙarfin zaton ka kana ganin haka ne har sai ka rantse, da ka rantse daga baya sai kai tunani, sai abin ya zo ya bayyana ba haka ba ne, to yanzu a nan babu kafara a kanka tunda ba da gangan ka rantse ba. To amma irin wannan rantsuwan da ba rantsuwan kafara mutum yayi kamar rantsuwa da Allah ba, rantsuwan shika yayi, to in abin ya bayyana ba haka ba, babu zancen ainihin a ce ba shika ba ne, babu yasuwa, kawai wannan shikan ya tabbata. Misali kamar wani abu ne ake maganan an yi, kai yaƙinin ka kana ganin yau ne abin ya faru, ashe kuma jiya aka yi abin, sai ka rantse akan yau aka yi. Kai lokacin da ka rantse kawai kana ganin yanke yau ne aka yi abin. To bayan ka rantse kuma da aka zo aka buga lissafi, ka tuna fa yau din da muka fito a masallaci muna tare da kai, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, da aka gama ma lissafi kawai sai ya zo kanka ashe da gaske abin nan jiya ne ya faru. To kaga yanzu wannan rantsuwan ka lagul yamin ne, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Wannan a rantsuwa na kafara kenan. Amma a rantsuwan shika, misali a wannan halin da mutum ya yi wannan ikirarin na cewa wannan abin yau ya faru, har ka rantse a kai, a can muka ce lagul yamin ne, kaddara da cewa kai in ba yau aka yi abin ba matarka ta saku, sai kuma da aka zo aka buga lissafi kai tunani ashe ba yau din ba ne jiya ne, kaga ai ba da gangan ka faɗa ba, kana ganin ƙarfin zaton ka ne yasa ka faɗa, to duk da haka matar nan za mu ce ta saku. Shine ma'anan wala lagwa fi yamini dalaki, babu yasuwa cikin rantsuwan shika. Abinda in ka rantse rantsuwa da Allah, rantsuwan da zai sa ka yi kafara, idan lagul yamin ne za mu ce babu ainihin kafara a kanka. To in da shika kai amfani wajen wannan rantsuwan za mu ce shika ya tabbata. Walau halafa, da mutum zai rantse da shika ala fi'ili shay'in, a bisa aikata wani abu, ya ce duk ran da ya aikata abu kaza matarsa ta saku. Kaga yanzu matarsa tana nan, amma duk ran da ya aikata wannan abin matar tashi ta saku. Waɗallaka qablahu, sai ya saki matar kafin ya aikata abin. Sun ma'adat ilaihi, sannan bayan ya sake ta kuma ta dawo gare shi, ma'ana ya je ya bikon ta ya dawo da ita. To adatil yaminu, wannan rantsuwan ya dawo. Kaddara ba shi ka ko ɗaya tsakanin su, ya ce dillan da ya abu kaza ta saku, sai ya sake ta shika ɗaya, daga baya je raja'in ta ya da ita, da ya dawo da ita sai ya aikata wannan abin, za mu ce shi kenan wannan rantsuwan da ya na shika ɗin ya tabbata, yanzu ta ƙara sakuwa kenan, shika ya zama biyu a kan shi. Ma baƙi ya ɗalƙatun minan nikahil awwal, wannan matuƙar akwai koda shika ɗaya ne a cikin auren shi na farko. Amma da a ce igiyoyin auren da ya yi wannan rantsuwan sun tsinke gaba ɗaya, bayan ta yi wani auren ta fito sai ya sake auro ta, to yanzu wannan rantsuwan da ya yi ɗin ya bi wa'ancan igiyoyin. Misali ya ce duk da na aikata abu kaza kin saku, ya gaya wa matarsa, bai aikata abun ba ya sake ta shika ɗaya, ya dawo da ita, ya sake ta biyu, ya dawo da ita, ya sake ta uku. To yanzu da ya sake ta uku nan ta je ta yi wani aure ta fito, ya sake auro ta ya dawo da ita, to yanzu wancan rantsuwan ya bi wa'ancan igiyoyin. Tun da wancan igiyoyin guda uku sun tsinke, shi kenan yanzu wannan sabon zama za a yi, wancan rantsuwan ya riga wuce. Amma in dai akwai sauran igiya, to dole wannan rantsuwan zai aiki akan wannan igiyan diran da ya aikata wannan abin. Summal muɗalliqu, sannan shi mai sakin matar a shari'a, wanda zai saki matarsa a lura da shikan a matsayin shika, shine almuslimu, musulmi. Kaga kenan kafiri ko ya saki matarsa so nawa suka zo suka musulunta, wannan abubuwan da suka yi na baya gaba ɗaya wuce, baya cikin lissafi. Almukallafu kuma sai balagagge mai hankali.
Banda yaro ƙarami wanda aka masa aure, ko ainihin mahaukaci wanda aka masa aure, yaro ne ko mahaukaci ne, bai san abin da yake ba, sai ya sake ta, to yanzu wannan shikan bai yi ba, dole sai balagagge mai hankali. Almuta'aqqilu kuma sai mai hankalta wanda ya hankalci shikan. Kaga nan almukallaf balagagge mai hankali, ta yiwu ka samu mai hankali amma bai hankalci kalman shikan ba, ko saboda ainihin bagware ne shi, ko saboda a harshen da aka laƙana mar ɗin shi bai san kalman shikan ba ne. Don yanzu misali mutum baya jin Hausa, za ka iya ka san sunan matarsa, sai ka ce bari ka koya mar waƙa wanda zai yi na yaban matarsa da harshen ku, sai ka ce ni wane na saki matata wance. Kaga ai ba mutaƙil ba ne, ya faɗi kalman gashi zahiri ya sake ta, amma lokacin da yake faɗa shi bai hankalci wannan abin da yake faɗan a matsayin shika ba ne. To yanzu wannan shi ma bata saku ba. Al-mukhtaru kuma sai abin zaɓi ya zamo shi ɗin a lokacin shi ya ga dama ya zaɓi ya saki matarsa ta ya saka, banda wanda aka tilasta wa ya saki matarsa, kuma wanda ya tilasta mar ɗin wajibi ne, in bai bi ba wani abu zai same shi, kamar aka mar barazana da kisa, ko barazana da wani ɗauri, ko aka mar barazana da wani abu dai wanda tilasci ne yasa ya saki matarsa, sai mu ce wannan shikan bai ba. Wa isharatul akhrasi, nuni na baibai, mutumin da baya iya magana, harshensa baya yi, in ya ce zai magana ma ba zai yiwu ba, kamar baibai haka. To idan ya yi nuni bihi da ainihin shika, kan nuɗuki, kamar furuci ne ga mutumin da yake iya magana. Misali baibai ne, abu ya haɗa shi da matarsa, ya sa ainihin yatsun shi guda biyu haka, kuma ya sa haka ya yanke. Kaga haka ɗin nan ya nuna aurensu, haka ɗin nan ya nuna ya yanke, shikenan ta saku. Bai faɗa da baki ba, tunda dama shi maganan shi ɗin da nuni ɗin yake yi. Haka nan kuma in ya faɗi adadi ma, bayan ya yanke ya faɗi adadi haka uku kenan, in yayi haka biyu kenan, in yayi haka ɗaya kenan. Kan nuɗuki, kamar dai mutumin da yake magana ne ya furta da bakin shi, haka nan za abin nan za a yi aiki da shi. Walau sabata, da shika zai tabbata a bi shahadati adalaini, shika zai tabbata da shaidan adilai guda biyu. Ta zo kotu ta ce mijinta ya sake ta, adilai guda biyu suka zo suka mata shaida akan tabbas ya sake ta, sai dai matsalan da aka samu, waqtalafa fi adadihi, sai suka saba cikin adadin shikan. Sun tabbatar da ya sake ta, amma faqala ahaduma, ɗayansu sai ya ce salasan, shika uku ya mata. Wal akharu, shi kuma ɗayan ya ce isnaini, a ni dai a sani na shika biyu ya mata. Aw wahidatan, ko kuma ma shi ɗayan ya ce shika ɗaya ya mata. To yanzu ya za mu yi? Lazima mattafaqa alaihi, wanda suka dace a kan shi ɗin shi zai lazimta. Kaga mai cewa ukun ne ma ya tabbatar da biyun, shi mai cewa biyun shi ne yake cewa babu na ukun. To yanzu wanda suka yi ittifaki a kai guda biyun shi zai tabbata. In kuma ɗayan ɗaya ya ce ma ɗaya ya ce biyu, to yanzu wannan ɗayan shi ne zai tabbata. Walau abanaha maridan, da mutum zai saki matarsa yana mara lafiya, lazimahu, shika ya lazimce shi, amma kuma wa warisatu, za ta ainihin gaje shi, wa in ma ta badal iddati, ko da bayan ta gama idda ya mutu, au ta zawajar, ko ta je ta yi wani aure sannan ya mutu, za ta gaje shi. Kaga kenan ba a koran magaji, ba a jawo magaji. Kamar yadda mara lafiya ba zai yiwu ya je yiwu aure ba inda rashin lafiyar nashi makuf ne, haka nan kuma ba zai saki matarsa ba. In ya sake ta ma shi kan ya tabbata, amma dole sai ta gaje shi. Alhamdulillah, lokacin mu ya zo ƙarshe. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah gafarta mana. Sai a halka na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب، به أمم من سائر العجم والعرب.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.